Amma ba mu samu mun saya ba a wancan lokacin. Da fatan an mallaki littafin domin za mu yi saurin kammala wannan insha Allah don mu shiga wancan littafin. Ina jin mun san sunan littafin ko? Iqtida'u Siratal Mustaqim Mukhalafa li Ashabil Jahim na Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. A darasin da ya wuce mun tsaya ne akan du'a salatul istikhara ko? A wannan muka tsaya. A yau za mu tashi akan azkarus sabahi wal masa'i. Yau za mu tashi a darasi na 9. Ko haka ne? Yau kuma rana ce ta 20 da ya salam watan Arabiya 21? Tayyib, 21 ga watan Shawwal shekara 1423, wanda ya zai daidai da ranar 24 ko ga watan wato miladiya ko watan Turawa shekara ta 2002 a watan 12 ko? To darasin da muka wuce na abin du'a'i na salatul istikhara, tambayoyi guda biyu nake so in yi. Tambaya ta ɗaya ce ita ce, zai yi mutum ya nanata istikhara idan kana baiwa Allah zaɓi akan wani abu da kake so ka yi, kamar kana so ka yi aure ko kana so ka sayi wani gida ko ka yi mota, zai wato za ka yi sallah raka'a biyu ka yi wannan addu'a ko? Zai yi ka nanata ka yi su sau biyu, sau uku, sau biyar, ko kuma an kayi sau ɗaya shikenan? Na? Me dalili? Me nace? Wannan shine mutum zai yi sau ɗaya ne ba zai nanata ba, inda akan wannan qadiyyar. Abu ɗaya ka sa a gaba za ka yi istikhara, ka yi raka'a biyu, ka yi wannan addu'a, shikenan ka baiwa Allah zabi, ka gama. Cewa kuma idan ka yi ko za ka gani a mafarki ko kuma za ka ji abin da ya fi soyuwa a zuciyarka, wanda ijtihadi ne na malamai, wanda ya tabbata shine Allah zabar maka, in bai tabbata ba kuma hakan ya fi alkhairi. Kuma muka ce kada mutum ya yi ganganci wajen istikhara, ya yi ta'addi cikin addu'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ƙarshen zamani wasu za su zo da za su yi shishigi cikin addu'a. Kamar mutum ya ce a tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, sai ka ce Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, aw qala ajilihi wa ajilihi. To anan maimakon ka ce ya Allah ka zabar min in yana da alkhairi, sai ka ce ya Allah ko babu alkhairi ka juya ya zama da alkhairi. Akwai masu faɗin haka, wannan ta'addi ne cikin addu'a. Annabi bai karantar da mu wannan ba. Allah yana da ikon ya juya shi ya zama yana da alkhairi, amma ya karantar da annabi ya karantar da mu cewa Allah inda alkhairi ka tabbatar, in babu alkhairi ka canza da wanda ya fi shi alkhairi. Wannan kenan tambaya ta ɗaya. Tambaya ta biyu ita ce, zai yi wani yayi wa wani du'a istikhara ko salatul istikhara?
Manzo Allah sallallahu Abdullahi dan Abbas yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana koya mana du'a istikhara kamar yadda yake koya mana wata sura daga cikin Alqur'ani.
Na'am.
Zai yi wani ya yi wa wani ba, kowa zai wa kansa.
Haka kuma a cikin sigar addu'ar istikhara din, a farkon hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan ɗayan ku ya tashi yana magana da wanda yake da buƙatar, idza hamma ahadukum bi amrin falyusalli rak'atayn min ghairi al-fariida. Kenan kaga ana magana da wanda zai istikhara ne, wani ba zai yi wa wani istikhara ba. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa man istata'a an yanfa'a akahu falyaf'al, idan mutum zai iya amfanan dan uwansa ya amfane shi, amma wannan a sauran bangarori ne na addu'o'i haka. Amma wajen istikhara shi wanda yake da buƙata shi zai yi istikhara. In bai iya addu'ar ba, in yi sallah raka'a biyu ya zauna, kana iya karanta addu'ar shi ma ya karanta, ka karanta ya karanta, ka nuna mishi yadda zai yi. Mutum ya koyi yayi da kanshi. Wannan suna. A'a, ba sharadi ne na kwanciya ba, mu ambaci kwanciya ba a lokacin. Kawai ko da rana ko da daddare za ka yi sallah raka'a biyu ka karanta wannan addu'ar. Wannan shi ne. Azkarus sabahi wal masa'i. Malam Sa'id bin Ali bin Wahab Al-Qahtani hafizahullah yace addu'o'i da za a yi a safe da maraice, as-sabah wal masa, a safe da kuma lokacin yamma. Idan aka ce azkarus sabah wal masa, wasu suna tambaya yaushe ne za a yi addu'ar safe, yaushe kuma za a yi addu'ar yamma. Addu'ar safe ana yi ne bayan an yi sallar asbahi kafin fitowar rana. Wannan duka lokaci ne na addu'ar safiya. Daga tashinka daga bacci zaka fara asbahna wa asbaha al-mulku lillah alhamdulillah.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Sannan kuma azkarul masa'i ana yin su ne bayan sallar la'asar har zuwa keto abin nan faduwar rana har zuwa magariba. In bayan rana ta faɗi ya zama azkarul laili, sai kai azkarul laili kamar ayatul kursi, kamar amanar rasulu, sun shiga azkarul laili. Amma azkarul masa da yamma kafin faduwar rana. Wa'annan su ne lokutan da za a yi su.
Daga an yi sallah asuba kamar yadda wancan a daga an yi sallar la'asar za ka kaddamar.
Za ka kaddamar, an shiga lokacin yamma kenan, sai ka yi addu'a amsaina wa amsal mulku lillah alhamdulillah allahumma inni as'aluka khaira hadhihi al-laila da sauransu. Amma akwai waɗanda suke a cikin nan wanda za a yi su bayan sallar magariba, kamar falaki kafa uku, nasi kafa uku, da sayyidul istighfar allahumma anta rabbi, da kuma duk sun zo a nan din. Su ana yin su ne bayan faduwar rana, bayan sallar magariba ake yin su, kamar yadda wancan ana yi bayan sallar asubahi. Ka je ka duba wannan littafin al-azkar na al-imam an-nawawi, ya kawo ayoyi da suke magana akan azkar lokacin safe da maraice, da kuma wasu 'yan bayanai da maluma suka yi a wannan wajen. Malam ya ce alhamdulillahi wahda wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Wannan kenan. Idan ka duba rakami na biyu, an Anas yarfa'uhu la an aq'uda ma'a qaumin yadhkuruna Allah ta'ala min salati al-ghadati hatta tatlu al-shamsu ahabbu ilayya min an u'tiqa arba'a min walad Isma'il. Anas dan Malik yarfa'uhu, me ma'anan shi? Zuwa ina? Kan shi? Ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yarfa'uhu, in an ce yarfa'uhu ko kuma marfu'an, ana nufin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da in zauna tare da mutanen da suke ambaton Allah, la'an aquda ma'a qaumin, tare da mutane yadhkuruna Allah ta'ala, suke ambaton Allah, min salatil ghadati hatta tatlu ash-shamsu, daga sallar alfijir har zuwa fitowar rana, ahabbu ilayya, yin hakan yafi soyuwa a gare ni, min an u'tiqa arba'atan min waladi Isma'il, da in yantar da bayi ko kuyangu guda huɗu daga cikin waladi Isma'il. Ana kiran idan an ce waladi Isma'il ana nuna fifiko ne, akwai daraja ta musamman da bani Isma'il suke da shi, shi yasa hadisi yake zuwa da wannan. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal an aquda ma'a qaumin yadhkuruna Allah min salati al-asri, kaji kuma in zauna tare da mutane da suke ambaton Allah daga sallar la'asar ila an taghriba shamsu, har zuwa faduwar rana, ahabbu ilayya, hakan fi soyuwa a gare ni, min an u'tiqa arba'atan, da kuma in yantar da wato bayi guda huɗu har yanzu kamar yadda ya gabata a walad Isma'il. Wannan hadisin daga Abu Dawud ne, rakami na 3667. Hassanahu al-Albani fi sahihi Abi Dawuda. Sheikh al-Albani rahimahullah ya ce hadithun ne hasan, hadis ne mai kyau. A cikin littafin da yayi, wato hadisan da ya tace daga sunan Abi Dawud, ya kasa su gida biyu, akwai yanda ya ce sahih sunan Abi Dawud da kuma da'if na sunan Abi Dawud. To a cikin sahih din ya ambaci wannan hadisin, ya ce hadisi ne mai kyau. Kaga kenan za a azkar ne ba da salatul asr kafin faduwar rana. Sai addu'o'in da nassoshin hadisi suka nuna cewa za a yi su ne bayan sallar magariba, sai a yi su a bayan sallar magariba. Kuma addu'o'in da suka zo za a yi lokacin kwanciya, su ma a yi su lokacin kwanciya. Yana daga cikin shishigi wajen addu'a mutum ya canza wa addu'o'in da Annabi ya karantar gurabansu, ka aje su a inda suke. Kamar yadda idan ka ce Allahu akbar za ka yi addu'ar buɗe sallah, za ka ce subhanaka Allahumma bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayru, ko wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal arda, ko Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya. Wa'annan addu'o'in ana yin su ne idan ka yi kabbara kafin ka karanta Fatiha. Kar ka ɗauki wa'annan addu'o'i ka kawo su bayan tahiyya, kar ka ɗauki addu'o'in bayan tahiyya ka kai su can, ko kuma ka ce ai tahiyya ma addu'a ce, saboda haka in ka yi kabbara ka karanta tahiyya kafin ka karanta Fatiha, in ka zo wajen tahiyya ka ɗauko addu'ar buɗe sallah ka aje su, kaga kai ta'addi cikin addu'a. Saboda haka mu gane ma'anar addu'o'i na sunna, bayan ka koyi lafazin sunna ka yi su a inda sunna ta ce a yi su.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Allah ta'ala, ko dan uwa yana yin azkar da masala, to kuma sai kasance ya ɗan shagalta, sai aka kira kafin kiran kafin a sallar magariba Zai iya gabatarwa kenan?
Zai iya gabatar. Wannan kamar qada'ul fawaiti kenan. Abu ne kana so ka yi, lokacin sa ya wuce, ko saboda mantuwa ko shagaltuwa da wani abu, zaka samu a wani lokaci ka yi, babu laifin haka ɗin. Amma mutum musamman ya canza ya nufi wancan lokacin ka takau, wannan shine ba daidai ba. Addu'a mu ta ɗaya, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Zaka nemi tsari Allah ya kare ka daga shaitanir rajim. Wannan lafazin ya zo haka a sunar manzo sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Akwai hadisai da suka nuna wannan lafazin, amma ba su inganta ba kamar lafuzan a'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir rajim. Abin da ka faɗa shine kana neman tsari, ina neman Allah ya kare ni daga shaidani abin jifa, ar-rajim bi ma'ana al-marjum, abin jifa. Sai ka karanta ayatul kursiyo, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ba sai mun fassara ba ko? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Za mu buƙaci ga fassarar ayar ba don komai ba sai don me yasa aka ce za ka karance wa'annan sura ko kuma wannan aya ko waɗannan ayoyi yayin da zaka buɗe yininka da kuma zaka rufe wato yininka. Saboda ayoyin suna karantar da mu tauhidi tsantsa. Ana so musulmi kullum ya kasance tare da tauhidin Allah. Kullum ka zan kana cikin tunawa da Allah. Kullum ka zamanto dan adam kullum yana buƙatar a tsare shi, a kare shi. To wannan kariya da kake nema suna nan cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Saboda haka da safe zaka ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ka shaida Allah shine abin bauta, Allah shine ba shi da wani abokin tarayya. La ilaha illa hu, ay la ma'budu bi haqqin illa hu, ba wanda ya cancanta a bauta masa bauta ta gaskiya sai shi. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, Allah gengedi baya kama Allah, wala nawm balle kuma bacci. Bai ce bayya bacci ba, ya ce ko gengedi bayya kama shi balle kuma baccin. Gare shi yake lahu ma fis samawati wa fil ard, abin da ke halittu na sammai da ƙasai duka na Allah ne. Mulkan wa khalqan, mallakarsa ce, halittunsa ne, shi ya halice su, mallakarsa ne, kuma shi ya cancanta a bautawa. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni, shin wane ne wanda zai iya ceto a wajen Allah in har Allah bai ba da izini ba? Akwai shi? Babu. Bi ma'ana la ahada yashfa'u inda Allah illa ba'da an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. Kamar yadda subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. Da yawa daga cikin mala'ikun halittun sama da halittun ƙasa ba wanda zai iya mallakar da ceto ga wani sai yaushe? Sai in Allah ya ba da izini ga mai ceto, sannan kuma ya yarda da wanda za a yi wa ceto. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam na tashin kiyama Allah zai bashi ceto, ya ceci al'ummarsa, ba kuma shi zai zaɓi wanda zai yi wa ceto ba, sai Allah ne zai ayyana masa wanda zai ceto su. Malumma ko kuma sahabbai ko shuhada awliya'ullah, ko waɗanne akwai waɗanda za su yi ceto, amma sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala sannan su yi ceto. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, Allah yana sane da abin da yake baina aydihim gaba gare su, wa ma khalfahum da kuma abin da yake bayan su. Malamai sun yi fassara daban-daban. Ma baina aydihim abin da yake tare da su a yanzu, wa ma khalfahum abin da yake bayan su na lahira. Wasu suka ce a wa ma khalfahum abin da ya wuce, ma baina aydihim kuma abin da nan gaba zai zo ya kasance tare da su. Duk dai Allah ya kewaye halittarsa ta ko ina wajen ilimin sa. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Mu halittu ba mu iya kewaye komai cikin ilimin Allah sai abin da Allah ya so. Wala yuhituna, su ba za su iya kewayewa ba, bi shay'in da wani abu min ilmihi cikin ilimin Allah illa bima sha'a, sai abin da Allah din ya so. Gami da zatin sa ba abin da muka sani sai abin da ya sanar da mu, sunayensa sai abin da ya sanar da mu, aikin sa sai abin da ya sanar da mu. Saboda haka ba za mu iya sani ba sai wanda ya sanar da mu. Wasi'a kursiyuhu, haka ne? Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah, in an ce kursi ana nufin kujera. Kursiyin Allah, kursiyinsa na mulkinsa ya yalwaci sammai da ƙasai. Malamai sun fassara mana da kuma hadisi na Nabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi misalin faɗin kursiyu da kuma halittun sammai da ƙasai duka. Idan da za ka ɗauki kamar tarau haka ko sile ka jefa a cikin wato wani makekin fili haka, kamar ka je filin suku wannan ka jefa naira guda ta ƙarfin nan, akwai inda zai tare? Ba inda ya tare. Ya ce to halittun sama da ƙasa inda za ka ɗaura akan kursiyi ɗin kamar haka yake, ba inda zai tare. Haka kuma sammai da ƙasai ɗin da kuma kursiyun gaba ɗaya in ka ɗaura su bisa al'arshi bai wuce ba kamar ka ɗauki Wato sammai da ƙasa ɗin ka ɗaura akan kursiyu. Wa'annan halittun duka kuma ba a komai suke ba a cikin wato halittun Allah wasu ɗin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin hadisi, yana cewa, ya ce uzina li, an bani izini in ba da labarin wani mala'ika, mala'ika guda, tsakanin kunninsa da kafadansa tafiya shekara 500. Mala'ika ne guda, daga kunninsa zuwa kafadansa nan tafiya za ka yi shekara 500. To ya in ya miƙa hannun, fuka-fuki ne da su. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san yawan rundunar Allah sai shi Allah. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Wala ya'uduhu hifzuhuma, ba su nauyayi Allah ba wajen kiyaye su. Duk da girman halittun nan, al'arshi da samawat da al-kursi, dukkan su ba su nauyayi Allah ba ya kare su, ya kiyaye su, ya kula da su. Girman su bai sa Allah ya manta da kiyashi ba, da kifin da ke cikin ruwa, da wani kwari da ke cikin jikin wani itace, duk Allah yana ba su arzikin su. Kula da halittu na dabbobi da menene masu rai ba su sa Allah ya manta da bishiyoyi ba. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Wala ya'udu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Allah shine al-aliyyu maɗaukaki, aliyun hissan wa aliyun ma'nan. Zatin Allah ya ɗaukaka, mulkin Allah da buwayarsa sun ɗaukaka. Shine al-azim, wato mai girma. Bayan ka karanta ayatul kursi kafa ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka sauka ƙasa wajen hashiya zaka ga bayan ayar, man qalaha hina yusbihu ujira min aljinni hatta yumsiya. Duk wanda ya karanta ayatul kursi kafa ɗaya da safe, za a kare shi daga aljinu, shaidanu ba za su taba shi ba har zuwa yamma. Wa man qalaha hina yumsi ujira minhum hatta yusbiha. Wanda ya karanta da yamma kuma za a kare shi har zuwa wayewar gari. Akhrajahu al-Hakim. Al-Hakim an-Naisaburi ya kawo hadisin a cikin Mustadrak nashi, juz'i na 1, hadisi 562. Sannan kuma wasahahu al-Albani fi sahih at-targhib wa tarhib. Sheikh al-Albani ya ce hadisi ne sahih a cikin littafin Targhib wa Tarhib. Wa azahu ila an-Nasa'i wa Tabarani wa qala isnad at-Tabarani jayyid. Kuma hadisin ya ce Malam Nasa'i da kuma al-Imam Tabarani sun kawo hadisin da madangana wanda yake jayyid, yana da kyau. Sannan kuma na
Malam, kamar a na zikiru ba'da salami din ya kawo shi ma kursiyu din da su ƙul huwallahu, kuma zikiru sabahi wal masa'i din ma ya kawo. In kai ɗaya na bayan sallama din ya wadatar ko sai ka yi da safe bayan?
Idan ka zo za ka yi azkar a kowace bayan sallah akwai karanta ayatul kursiyu. Sannan tukun wannan kuma a dungule azkar na sabah masa suna nan daban. Sai kuma hadisi na gaba. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan hadisin sahabin da ya rawaito shine Abdullahi bin Khubayb. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi a masallaci, ce kace, ya ce qul, kace. Annabi ya shiru, shi sahabin Abdullahi ibn Khubayb ya yi shiru. Annabi ya ce da shi qul, bai san me zai ce ba har sa uku. Sai ce ma za aqulu ya Rasulullah, ya manzo Allah, me zan ce? Annabi ya ce qul huwallahu ahad, da kuma qul a'udhu birabbil falaq, da qul a'udhu birabbin nas, kafa uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka karanta su a safe zaka yi ni cikin wato kiyayewan Allah, Allah zai kare ka daga dukkan halittu. Kowane halitta in ya nufe ka da sharri, Allah zai kare ka daga sharrin su. Zaka ce qul huwallahu ahad, ka ce Allah shine kadai wato wanda ya cancanta aiwa bauta. Allahu ahad, Allahu samad. As-samad bi ma'ana Allah shine abin nufi, halittu suna nufin Allah wajen bukatunsu. Al-maqsud bil hawa'ij, kowa in ya tashi da bukatarsa Allah zai nufa. Lam yalid wa lam yulad, subhanahu, bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Mattakhadha Allahu min walad wa ma kana ma'ahu min ilah. Wa lam yulad, ba haife shi ba. Wa lam yakun lahu kufuwan, Allah bai da kufu. Kufu shine tarayya wanda za a ce su kun yi daidai da shi, to Allah bai da wannan. Ahadun, ko ɗaya ne bai da shi. Sannan ka karanta bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq. Qul, ka ce a'udhu, ina neman tsari, birabbil falaq, ga ubangijin wato al-falaq, shine alfijir, wanda ya halicci alfijir, ina neman ya kare ni da me? Min sharri ma khalaq, ya kare ni daga sharrin abin da ya halitta. Ma khalaqa, wannan dukkan halittu sun shiga ciki.
Sannan wa min sharri ghasiqin idza waqab, da kuma sharrin dare idza waqaba, idan yayi duhu, idan daren ya rufe. Aqimi salata ne liduluki shamsi ila ghasaqil layli, lokacin da dare zai yi duhu akwai halittun Allah da yawa za su fito, to kana neman Allah ya kare ka cikin duhu. Kuma hakan nan kana neman Allah ya kare ka daga halittun da suke fitowa cikin wato wayewan gari, su ma akwai azkar nasu na daban. Wa min sharri naffathati fil uqad, kuma ina neman Allah ya kare ni daga sharrin annafathati fil uqad, masu tofi a kulli. Nafas shine tofi, fil uqad, al uqad shine kulli, kamar masu yin sihiri, masu neman samun mazajen su, masu menene ko na eh ma aikin mata ne wannan. To kana neman Allah ya kare ka daga sharrin su. To kana karanta wannan wani abu da za a jefa maka a miya, wani abu da menene, wannan duk ba zai dame ka ba. Shine wani yake ba mu labari, ya ga matarsa ta zuba wani abu a cikin miya, shi yana ganin ta, ita bata san yana ganin ta ba. Sai da ta gama haɗawa ta kawo ta ajiye, ya gama ci, ya ce to a ƙara wannan abin da aka yi din a ƙara, amma shi kuma yana nan a yadda yake ba zai canza ba. Saboda haka in kana tauhidi wannan abu ba abin da zai yi ma, amma babu tauhidi kamar kankana da wuka ne. Sannan kuma min sharri hasidin idza hasada, ina neman Allah ya tsare ni daga sharri mai hasada idan yayi hasada. Masu hasada ka nemi Allah ya kare ka daga sharrin su. Allah yawa da masu hasada. In kana neman Allah ya kare ka ba ruwanka da su, su yi ta yi suna kullawa, Allah na warwarewa. Kuma kai kar kai hasada ga wani, musibar kenan. In kana da hasada ga wani dan uwanka kullum kana cikin bacin rai, domin Allah zai kasantar da abin da baka so ya kasance, kuma kana faɗa ne da yin Allah. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli, shin ko za su yi wa mutane hasada ne game da abin da Allah ya ba su na daga falalarsa? Allah ya bai wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzanci, sai ga kafiran Makka suna cewa laula unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Sai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Ina ma da an sauka da Qur'ani nan zuwa ga wasu mutane daga cikin manyan-manyan garuruwa, daga Ta'if ko daga cikin Qurayshawan nasu, ga masu kuɗi, ga masu menene, manyan mutane, sai a ce wani ne wanda ba kowa ba shi za a baiwa. Saboda hakan an ce gashi nan, shi yasa zaka ga har yanzu irin wannan ɗabi'ar suna tafiya tare da mu. In an ce malami muna so mu gan shi baya da komai, sahunsu daban ne. Wani wurin kuma an ce malami sai a ce to shi dan waye ne, a ina yayi karatu. Yana da kyau mu san nasaban shi, malami da zai karanta da mu mu san dan waye ne, a ina aka haife shi, a ina ya karatu, yana da kyau. To amma ba wai sani na mu san malami mu muke yi ba, muna so mu yi haka din ne a jefa wannan tambayar domin a nuna shi ba kowa ba ne, yaushe ma aka san shi. Wannan ba shi ba ne. Mutum ya faɗi gaskiya ya dace da alkitabu wa sunna, shi muke buƙata, ko daga ina ya fito. Fa'idar muke so, ɗaukakan addini muke buƙata. In ni ne na yi, in kai ne kai, in su ne suka yi, in ku ne kuka yi, duk da buƙatar mu gaskiya ta ɗaukaka akan ƙarya. Ina amfani ni in yi in babu nasara? Rashin tunani ne. Kuma mutum ya ɗauka cewa in fa Allah ya baka wani abu, kullum ka san cewa ɗayan biyu za a yi, ko ka bar abin nan ko abin ya barka. Da ba kai ba ne, yau Allah ya ce kai ne, akwai ranar da za a ce ba kai ba ne. Sai ka ɗauki duniya da saukinta, ba za ka tada hankalinka ba. Kuma mai hassada kullum yana faɗa ne da Allah. Allah ne ya ce ya yi, ka kuma kana jin haushi, me yasa ka samu? Ba shi ya jawo kanshi ba. Saboda haka mu fidda hassada a zukatanmu. Shine annabi ya karantar da mu a wannan sura, wa min sharri hasidin idza hasad. Ina neman Allah ya tsare ni daga sharri mai hasada idan yayi hasada. Na
A bayanin da kai na baya, idan ita matan nan ta jefa abu, kuma kai kake ganin ka gani ta ga ba ka ci ba, kai kuma baka yi amanna da abu ba, ka yi laifi ne?
mm. Ba kai laifi ba. Eh, wato daga cikin nuna mata kamalin tauhidinka, tsantsan tauhidinka. Eh, zai yi mai yiwa ko wani guba ne ta sa. Kaga mai yiwa ya cutar da kai. Eh, amma irin kamar a ce wani rubutunta ne ta zuba, ko wani itace ne ta zuba, wani abu ne da ake abin nan, sai ka zauna a gabanta ka ci, ka ce na ci, to sai kuma me?
Qul a'udhu bi rabbin nas, kuma ka ce ina neman tsari wato daga ubangijin mutane, Allah ya tsare ni. Malikin nasi, mamallakin mutane, ko kuma malikin nas wanda yake ya mallaki mutane, a mallakarsa ya sa su su yi masa bauta. Wannan shine malikin nas, tunda mallakarsa ce. Yau in ka mallaki abu kana so wannan abin da ka mallaka ya sarrafu yadda kake so, ko kuwa ko matarka ce da ka aura baka so ta saba maka, me yasa? Don kai ne musaitir akanta. Balle kuma Allah da ya halicce mu. Ilahin nas, abin bauta na mutane. Ilah shine al-mahlu, bi ma'ana al-ma'budu, abin bauta. Min sharril waswasil khannas, ina neman Allah ya kare ni daga sharrin alwaswas, mai sa waswasi, mai kai kawo. Wane ne shi? Shine shaytan. Al-khannas, mai fakewa, mai buya. Ya khanusu inda zikrillah, in an ambaci Allah sai ya kau, ya buya. In aka manta da ambatan Allah kuma ya zo. Aikin shaytan kenan. Kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shaytan idan ya ji ana kiran sallah yana gudu, wala hudratun, iska na fita tare da shi, haka zai gudu. Sannan kuma an aka gama sai ya juyo, in aka fara ikama kuma sai ya gudu, in aka gama sai ya juyo. Wannan mu'jiza ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da mu wannan, kuma fi'lan ya bayyana an gani. Irin wanda za a ce aljani ya taɓa buge shi ɗin nan, ya taɓa shi, eh, aljani ya bayyana yana ka kama kiran sallah sai ka ji aljani ya gudu ya bashi. Annabi ya faɗa kuma waqi'an ya tabbata. Saboda haka shaidan al-khannas, shi yasa annabi ya karanta da mu azkar ta ko ina. Kullum in kana lazimtan zikirin Allah to shaidan ba zai kusance ka ba. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas shine wanda zai yi alwaswas fi sudurin nas, yuwaswisu, yayi kai kawo kai kawo. Abu ba na tuhuma ba sai saka tuhumi mutum, abu ba na zargi ba sai ka zargi mutum. Dan uwanka in kaga yayi wani abu, in akwai, kamar yadda Umar radiyallahu anhu yake cewa, idan kaga dan uwanka yayi wani abu, in akwai daman ka fassara wannan abin da kyakkyawan fassara, to ka ɗauke ta a kyakkyawar ma'ana, sai in kaga saɓanin haka ɗin. Amma mu kullum idan muka gani a mummunar fassaran za mu fara ɗaukawa, sai in muka ga ba mafita sannan mu kawo kyakkyawar fassara. Ko ba haka ba ne? Yanzu mutum a ce kaddara ya kama aiki, bai jima ba sai ya sayi mota, ai sato waye, tunda albashinsa bai kai ya samu wannan motar ba, barawa ne. Ka kai tsaye kenan. Kaga mai yiwa ya ci gado ne na waninsa da ya mutu, a'a wani abokin shi ne ya bashi kyauta, a'a hanyoyin Allah sai albashi ne kawai. Ko kuma mutum ka gan shi yana tafiya da a cikin motarsa ko a kan mashin ɗinsa, ko suna tafiya da kafa, ka gan shi da wata mata, a'a yar uwarsa ce, kanwarsa ko yayarsa, a'a matarsa ce ta aure, a'a kana ganin shi sai ka fara tuhuma, kai suwa ne kuma kawai da ana ganin su ne, wallahi da mata nake ganin shi suke. To ka je ka tambaya, wane na ganka da wacce, wace ce a gare ka, don kar in yi maka zato in halaka. A maimakon kai wannan din sai ka je ka halaka din. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas, daga aljanu da kuma mutane. Wannan surorin ana karanta su har sau uku. Man qalaha thalatha marratin, duk wanda ya karanta wa'annan surori guda uku har sau uku, ma'ana qul huwa uku, falaq uku, annas uku. Hina yusbihu wa hina yumsi, a lokacin da gari ke waye mishi da kuma lokacin yammacin sa, kafatu min kulli shay'in, sun isar masa daga dukkan komai, sun zama ka kariya, sun zama ka garkuwa. Qul huwa uku, qul huwa falaq na uku, qul a'udhu birabbin nasi uku, bayan sallar asbahi da bayan sallar maghrib. Wannan hadisin Imam Abu Dawud ya kawo shi da kuma Imam Tirmizi, hadisin kuma yana da inganci kamar yadda sun zo a cikin sahih na Tirmizi.
Mutum ma shi ma yana da wasu ne ko wannan jumla ce da allazi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati da wannan nas da mutum wannan mutum kuma shi ma yuwaswisu ko kuma wata jumla ce?
Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas, min aljinnati wan nas, wannan bayani ne akan fi sudurin, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Shi shaydan yana kai kawo ko a cikin mutane, a cikin zukatan mutane. To shaydanun nan akwai a cikin mutane, akwai a cikin aljanu. Shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila aljanu na ƙwarai, wa'anda aljanun banza suna kai kawo tsakanin mutanen ƙwarai da kuma aljanu na ƙwarai din domin a kawo barna.
A cikin mutane shaidan sai ya zo ya kai kawo don ya bata tsakanin mutane. Haka a cikin aljanun akwai aljanun da zai yi kai kawo tsakaninsu kuma shi mai bata tsakaninsu. Ka gani? Wannan ka samu waɗanda suke irin ruqya ɗin nan ka ji bayani a wajensu.
Wannan addu'an gaba ɗaya tun daga farkon shi har ƙarshen shi, idan ka yi kamar da safe ɗin kamar da aka mata gaba ɗaya mutum ya halatta ko za a iya
Ban gane tambayar ba.
Farkon wannan addu'an da aka fara har ƙarshen ta ka zauna ka yi kamar da safen.
Eh. Eh. Eh.
Yayi.
Haka din ne a dama. In ka idar da sallah, ka yi azkar naka, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ha? Sai ka karanta wa'annan. Ka karanta ayatul kursi kafa ɗaya, da qul huwa kafa uku, da qul a'udhu birabbil falaq kafa uku, da qul a'udhu birabbin nas kafa uku, da kuma sauran addu'o'i da za mu zo mu karance su.
Addu'o'in ma duka za mu haɗa ne ko kuma na ruwaya ɗin daban-daban ne?
Duk za ka yi su, duk za a hada a yi su.
Za a haɗa a yi.
Hadisai ne daban-daban. In mutum ba zai iya hada duka ba sai ya ɗebi wasu daga ciki, ya yi wasu ya bar wasu in ba zai iya ba. Amma
In kai gaba ɗaya malam kuma da yamma ba kai ba shi kenan.
eh?
In kai da safen gaba ɗaya kai.
Za mu zo ka ji an san wannan tambayar. Ga mu nan tafe. Wannan hadisin kuma Imam Muslim ne rawaito wanda za mu karanta daga hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi in gari ya waye mishi da safe, asbahna wa asbaha al-mulku lillah. Asbahna, mun waye gari, wa asbaha al-mulku lillah, kuma gari ya waye, wato mulkin Allah ma gari ya waye. Mulki dama na Allah ne, amma mun waye gari tare da mulkin Allah, cikin kiwon Allah. Wannan inda safe kenan. Wa idza amsa qala amsayna wa amsa al-mulku lillah. Ka gane? Inda yamma ne zaka karanta wannan addu'a. Kaga kenan safiya daban ta yamma daban. In ta safiya zaka yi asbahna wa asbaha al-mulku lillah. Inda yamma zaka karanta amsayna wa amsa al-mulku lillah. Haka zaka ce. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In ka karanta wannan sai ka ce rabbi as'aluka khaira ma fi hadha al-yawmi wa khaira ma ba'da. Rabbi ya ubangiji na, as'aluka ina roƙonka, khaira ma fi hadha al-yawm, alkhairin da ke cikin wannan yinin Allah ina roƙonka, wa khaira ma ba'dahu, da kuma alkhairin da yake bayan wannan yinin, duk ina roƙonka ya Allah. Wannan inda safe kenan. Amma inda yamma kake fa sai ka ce wa idza amsa, in ka duba rakami na biyu a kasa kala ya ce rabbi as'aluka khaira ma fi hadhihi al-laila wa khaira ma ba'daha. In a safiya zaka karanta zaka ce as'aluka khaira ma fi hadha al-yawmi wa khaira ma ba'dahu, yinin nan da bayansa. Inda daddare ne da yamma kake yi fa, ya Allah ina roƙonka alkhairin wannan daren da kuma alkhairin bayan wannan daren. Ina fatan ka gane yanzu. Wa khaira ma ba'da wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawmi wa sharri ma ba'da. Ya Allah ina neman ka tsare ni daga sharrin wannan yini, sharri hadha al-yawm, ma fi hadha al-yawm, sharrin da ke cikin wannan yini Allah ka kare ni, wa sharri ma ba'dahu, kuma Allah ka kare ni daga sharrin da ke biye da wannan yini. In kuma da yamma ne zaka yi, wa a'udhu bika min sharri hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha. Ya Allah ka tsare ni daga sharrin wannan daren da kuma sharrin da ke wato bayan wannan daren. Kuma ka ce rabbi a'udhu bika min al-kasali, ya Allah ina neman ka tsare ni daga kasala. Al-kasal, mutum ya zama yana da kasala wajen aikin addini, ko da yana da kuzari a wajen neman duniya. Duk ba haka muke ba? Ga mu da himma da kwazo wajen neman duniya. Zan je Kano, in je Kotono, in je Lagos, in je Dubai, in je Jidda, in je ina ne. Daga nan sai ka taka zuwa tashar ina ne, duk neman kuɗi. Da safe za ka fita sai da yamma. Amma neman iliminka na addini yaushe ka baiwa kanka lokaci? Sai ka ce wallahi babu lokaci. Littafin koyon addini babu shi a ɗakinka, sai jaridu da majallu. Ko in an ce karatu sai ka ce wallahi babu lokaci. Hatsarin kenan. Amma neman duniya muna nan. To kaga kenan kasala ya shigo maka tunda ka rasa addininka. Wasu ilkibar, da kuma mummunan alkibar, girma. Mutum ya girma ba tare da ya fahimci addinin Allah ba, ya girma ba tare da ya bauta wa Allah ba. Lokacin da kake da ƙarfi baka bauta wa Allah ba, sai ƙarfin ya ƙare sannan ka ce to ya zan yi in bauta wa Allah. Mutum baya karatun addini lokacin da yake cikin kuruciyarsa, yana gani yana ji, rayuwa ta zo ta wuce, shekaru sun tafi, ya kai 70 80, yana so ya mutu ya shiga aljanna, amma bai san hanyar aljannan ba. Ya zai yi? Sai ya zama ladani a masallaci anguwarsu, ko kuma ya zama mai raba goro da minti a wajen suna ko mutuwa.
Yana ganin wannan shine aikin addini kuma shine lada. Don me? Dan yana son ya samu aljanna. Ba a koya mishi ba yadda zai samu hanyar aljanna, bai je kusa da malamai ba, rayuwar ta kare, aljannan kuma baya so a bar shi a shiga. Saboda haka za ka ga tsofi su ne masu raba goro da minti a wajen mutuwa ko a wajen aure ko a wajen suna. Suna bin malamai, in malam ya cire takalmi suna ɗauke mishi takalmin. Ba don kuma ba, suna neman aljanna ne, lada suke nema, ba su san hanyar da za su yi ba. Wannan ba laifin a su kaɗai ya tsaya ba, har da mu masu karantarwa. Wajibinmu ne mu same su in su ba su zo ba. Akwai wanda zaka tashi ka je ka karantar da shi, akwai wanda kuma zaka zauna sai ya zo ka karantar da shi. Yanzu ka duba taron siyasa da ake yi, zaka ga mutane a ƙauye ba san addini ba, ba alwala, ba tsarki, balle sallah, amma an zo ana cewa sai wani a bayan pickup, tun daga ƙauyen shi yana tsaye bayan pickup har cikin Maiduguri, sai wane, sai wane, sai wane, sai wane. Bai san farilla ba. Inda zaka tambaye shi yaya wato Allah yake, bai sani ba. Wane ne annabinka, bai sani ba. Bai san addinin shi ba. Amma a jam'iyyun siyasar nan ba wanda bai sani ba. Wace jam'iyya yake supporting, wace jam'iyya kaza. Dubi yadda ake kafa tutocin siyasa a ƙauyuka da liƙa hotunan mutane a ƙauyuka, inda ake ana wato ana kula ko kuma ba da rayuwa ga rayar da addinin Allah, wallahi da sai mu ce a duniya ba irinmu. Yadda ne mutane suke cika motoci a ƙauye, kun ga taron da aka yi kwanan nan, wallahi ni kam har kwalla suka zo min a ido yayin da na ga mutane ba su fahimci addinin Allah ba, gashi suna wahala akan duniya, duniyar kuma ba tasu ba, ta wasunsu. A baka naira 200, 300 ko 500, a ɗora ka a mota a zo ka zo ka yi ihu ka koma. Wannan wace irin musiba ce? Ashe kenan wajibi ne mu da muke birni mu ba da rayuwarmu. In mai mota ne ya ba da motarsa, malami ya ba da lokacinsa, wanda baya da mota ya ba da kuɗin mai. Mu je wannan ƙauyen mu karatu, mu kwana, mu wuce wancan ƙauyen, mu wuce wancan ƙauyen, su samu su wasu ɗanɗana addini. Suna so amma ba su samu wanda zai karantar da su. Amma mun zauna cikin birni muna tare da ka kunna talabijin ka ga ana wa'azi, ka ɗauki kasir ka sa ka ji ana wa'azi, ka ɗauki littafin mai fassara Hausa ko Turanci ka karanta ka koyi addinin ka, kai ka gama. To iyayenka da kakanninka da wanenka da suke ƙauye fa, ko kuma kai ka samu ko su sun halaka mashi kenan. Saboda haka wajibi ne na dukkanmu domin mu fahimtar da su addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, ina neman ka tsare ni daga alkasal da su'il kibar. Rabbi a'udhu bika min azabin fil qabr, haka ne, fin nari. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga azaba daga wuta, azaba cikin wuta Allah ka tsare ni, kowace irin azaba ce. Wa azabin fil qabri, da kuma azaba cikin kabari, kowace irin azaba cikin kabari Allah ka tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a, mutum ya nemi tsari daga azabar wuta da azabar kabari. Kullum abin da annabi ke karanta da mu, shi yasa ya sunnanta mana a cikin tahiyya, kullum in ka zo tahiyya kafin kai sallama zaka nemi Allah ya kare ka daga azabi jahannam, kuma da fitnatul qabr, fitnatul mahya wal mamat, wa min fitnati masihid dajjal. Duk wayannan abubuwa sai ka nemi tsari kafin kai sallama. Malamai sun ce wajibi ne mutum yayi wayannan abubuwa kafin yayi sauran abubuwa. Ka karanta tahiyya, kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sannan ka nemi tsari daga wayannan abubuwa guda huɗu. Sannan kuma in kana da wata addu'a ka zabi addu'a da kake so ka yi kafin ka yi sallama. Addu'ar mu ta gaba: Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Allahumma bika asbahna, ya Allah, wato daga cikin ni'imarka muka waye gari, bika asbahna, da ganin damanka da ikonka da ni'imarka muka waye gari. Wa bika amsayna, da ganin damanka da ikonka da ni'imarka muka yi yammaci, muka shiga lokacin yamma. Wannan inda safe ne zaka fara gabatar da asbahana din, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna, da safe zaka faɗa. In kuma da yamma zaka yi addu'a, shine ya ce wa idza amsa qala Allahumma bika amsayna wa bika asbahna. Inda yamma zaka yi sai ka gabatar da amsayna din, inda safe zaka yi sai ka gabatar da bika asbahna din. Wa bika nahya, kuma Allah cikin ikonka da ganin damanka da ni'imarka muke rayuwa. Wa bika na mutu, haka nan cikin ganin damanka da ikonka muke mutuwa. Wa ilaikan nushuru, dukkan matattara kuma zuwa gare ka ne ya Allah.
Bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka nushur. Inda yamma, inda safe ne kuma bika asbahna. Kaga duk al'amarin ka juyar da su zuwa ga Allah, rayuwarka ta Allah ne, kamar kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hadisin mu na gaba, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant. Ko wannan shine sayyidul istighfar. Wannan hadisin Shaddad bin Aus kenan radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi, man qalaha muqinan biha, idan mutum ya karanta wannan addu'a sayyidul istighfar da za mu zo mu karanta, in mutum ya karanta ta yana mai yaqini, yana mai imani da abin da ke ciki, in ya karanta hina yumsi, a lokacin da yammaci ya zo masa, famata min lailatihi, sai mutu a daren, dakhala aljanna, sai shiga aljanna. Wa kadhalika idza asbaha, hakan nan kuma da safe, in mutum ya karanta wannan addu'ar da safe sai ya mutu kafin yammaci, shi dan aljanna ne. In ya karanta da yamma, in ya mutu a daren, ya shiga aljanna. Mai addu'a ke cewa, Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne ubangiji na, la ilaha illa anta, ya Allah babu wani abin bauta da gaske sai kai, khalaqtani, Allah kai ne ka halicce ni, wa ana abduk, ni bawanka ne. Kaga kana i'tiraf, kana kaskantar da kanka, kana ɗaukaka Allah. Wa ana ala ahdika, ya Allah ni ina kan alƙawarinka, al'ahdi, wa wa'adika, kuma ina kan wa'adinka. Al'ahad shine wanda yake tsakaninka da Allah, kayi wa Allah alƙawarin cewa zaka bauta wa Allah. Alƙawarin shine kuma alƙawarin da Allah ya ɗauka wa kanshi, duk wanda ya bi shi zai shigar da shi rahamarsa. Mastata'tu, ya Allah ina kan wa'adinka gwargwadon iyawana. Mastata'tu, fattaqullaha mastata'tu wasma'u wa ati'u, gwargwadon yadda zaka iya haka zaka. Wannan ayar ba sai mun fassara ba, an sha fassara mana a kunnuwanmu. Mastata'tu, gwargwadon yadda zan iya. Kenan gwargwadon yadda zaka iya, kayi wa Allah alƙawarin zaka bi shi yadda zaka iya. Kenan kar Allah ya same ka kuma ga abin da zaka iya yi baka yi ba. Alƙawari ka bi, zan yi ya Allah gwargwadon yadda zan iya, to ka yi shi yadda zaka iya. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, ya Allah ina neman ka tsare daga sharrin abin da na aikata. Muna aikata sharri, to mu nemi Allah ya kare mu daga ukubar wannan sharrin. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ya Allah ina wato tabbatar wa kaina ni'imar da kai min. Uqirru wa atarif shine ma'ana abu'u. Abu'u ina itirafi, itirafi shine ina tabbatarwa kaina. Misali a ce mutum ya baka abu kaza, ka zo ka ce wani kai ne ka bani kaza, kai ne ka yi min kaza, kai ne ka yi min kaza. Kana itirafi kenan, kana tabbatar da cewa eh shine ya maka wannan ni'ima. Shine abu'u laka bi ni'matika alayya, ya Allah ina tabbatarwa kaina ire-iren ni'imomin da kai min. Wa abu'u bi dhanbi, sannan kuma ina itirafi, ina tabbatarwa kaina na san cewa ni bawa ne mai aikata zunubi. Shine wa abu'u bi dhanbi, ai a'tarifu bi dhanbi, na san ni bawa ne mai aikata laifi. Kuma faghfirli, ya Allah ka gafarta min wannan zunubin da na aikata. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, lalle babu wanda yake gafarta zunubi sai kai ya Allah. Wannan ita ce addu'a. Idan ka karanta da safe kafin yammaci, in Allah ya maka cikawa zaka shiga aljanna. In ka karanta da yamma, in Allah ya sa ka cika cikin dare, Allah zai shigar da kai aljanna da rahmarsa. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ne rahimahullahu ya kawo shi a cikin sahihinsa, haka kuma al-Imam an-Nasa'i da sauran malamai. Ina muke? Allahumma inni asbahtu wa ashhadu wa ashhaduka. Na'am. Wannan hadisin daga Anas dan Malik ne radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da safe sai ya ce Allahumma inni asbahtu, ya Allah ni na wayi gari. Ba labari kake bashi ba kan bai sani ba, kamar itirafi ne kamar na gaba da ya wuce. An kuma da yamma ne fa sai ka ce Allahumma inni amsaitu, sannan ka ci gaba da addu'a. Wa ashhaduka, ya Allah in ushiduka, na ashhadu ina shaida, ushiduka ina ikirarin ka, ma'ana ina tabbatar da kaɗaitanka ya Allah. Wa ushidu hamalat arshika, kuma ina mai ikirari mai shaida cewa akwai mala'ikunka masu ɗaukan al'arshinka, hamalat al'arsh, wa mala'ikatika da sauran mala'ikunka. Kaga zikrul ami ba'da al-khas ne ana, ba khasi ba'da al-ami ba. Hamalata arshika wa mala'ikatika, hamalat al'arsh kuma mala'iku ne, sai kuma aka zo aka ambaci mala'ika. Da an ce mala'iku aka bari ma hamalat al'arsh sun shiga ciki. To amma Ana nuna mana girman aikin da suke yi. Wa jami'a khalqika, kuma ina mai shaidawa daga dukkan halittunka, Allah kai ne kadai mai halitta su. Annaka anta Allah, ya Allah ina mai shaida cewa lalle kai ne Allah, la ilaha illa anta, babu wanda ya cancanta aiwa bauta ta gaskiya sai kai ya Allah, wahdaka, kai kadai ne, la sharika laka, bakka da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan, kuma lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abduka, bawanka ne, wa rasuluka, kuma manzanka ne. Zaka faɗi haka sau nawa? Arba'a marratin, har sau huɗu. Sau huɗu zaka faɗa. Inda safe ne zaka faɗa sau huɗu, inda yamma ne haka zaka faɗa sau huɗu. Man qalaha, duk wanda ya faɗi wannan addu'a, in ka zo rakami na uku a ƙasa, hina yusbihu, yayin da gari zai waye masa, aw yumsi, ko kuma yammaci zai zo masa, arba'a marratin, har sau uku, sau huɗu, a'taqahu Allahu minan nari, Allah zai yantar da shi daga wuta. Wannan hadisi Abu Dawud ne ya kawo shi a cikin Sunan, al-Imam al-Bukhari kuma ya kawo shi a cikin Adabul Mufrad, al-Imam an-Nasa'i kuma ya kawo shi a cikin Amal Yawm wal Layla, sannan kuma Ibn Sunni shi ma ya kawo shi. Wa hassana samahatu Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu isnadahu an-Nasa'i wa Abi Dawuda fi Tuhfatil Akhyari. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ya hassana madanganan hadisin, ya ce isnadin yana da kyau, isnadin Abu Dawud da Imam an-Nasa'i rahimahumullahu jami'a. Amma akwai wani yanki a hadisin wanda bai zo ba a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ya ce idan mutum ya faɗi wannan addu'a da safe, ya ce idan mutum ya faɗi addu'ar sau ɗaya, a'taqa Allahu rubu'ahu minan nar, Allah zai ‘yantar da rubu'insa daga wuta. Wato 1/4 na mutum, za a kasa mutum jikinsa gida huɗu, Allah zai ‘yantar da rubu'insa. Idan mutum ya faɗi wannan addu'a sau biyu, Allah zai ‘yantar da nisfinsa, rabinsa. In ya faɗi wannan addu'a sau uku, Allah zai ‘yantar da salasatu arba'ihi, uku na hudunsa. In kuma ya faɗi sau huɗu, Allah zai ‘yantar da dukkan jikinsa daga wuta. A isnadin annabi ya fayyace su haka. Sai kuma addu'ar mu ta gaba. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin. Haka ne? Allahumma ma asbaha bi na? Ba zai ma'ana ba muka ce man ni'matin, kuskure ne na wasali. Ya Allah, Allahumma zaka ce ya Allah, ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdak. Ya Allah, zaka yi addu'a ka ce ya Allah, ma asbaha bi min ni'matin, duk wani abin da ya wayi gari tare da ni, ma asbaha, duk wani abin da ya wayi gari bi a tare da ni, ma'ana mallakata, in wayi gari a ce matata bata rasu ba, ɗana bai mutu ba, dukiyata bata salwanta ba, lafiyata bata gushe ba, duk ni'ima ce. Ma asbaha bi, duk abin da ya wayi gari a tare da ni, min ni'imatin, daga cikin ni'ima da ka ni'imtar da shi gare ni, aw bi ahadin, ko kuma ka ni'imtar da wannan ni'ima ga wani ma, fa minka min khalqika, ko wani ka ni'imtarwa ni'imar daga cikin halittanka, wannan ni'imar da ya fa minka wahdaka, daga gare ka yake kai kadai, la sharika laka, bakkar abokin tarayya. Dukkan ni'imar da ke gudana daga hannun Allah suke. Wannan shine itirafi ne da kuma iqrar. La sharika laka, bakkar abokin tarayya. Falakal hamdu wa lakash shukru. Falakal hamdu, godiya ta tabbata gare ka, wa lakash shukru, har yanzu godiya. Ashkur shi ma godiya, alhamdu shi ma godiya. Wasu malamai suna bambantawa wajen asalin ma'anarta a cikin lugha. Alhamdu shine as-sana, ashkur kuma wasu suka ce shine aikin da zaka yi wanda zai nuna godiya ga wanda ya maka ni'ima. Amma malamai musamman a wajen tafsirin suratul Fatiha suna fassara alhamdu yana nuna wani aiki ne da mutum zai yi wanda zai nuna kana godiya wanda ya maka wannan ni'imar. Fi'lun yunbi'u an ta'zimil mun'imi bi sababi kaunihi mun'ima. Aiki da zaka yi zai nuna godiya ga wanda ya maka ni'ima don kasancewa shine mai ni'ima. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah. Wannan kana godewa Allah bayan kai ya rayar da kai lafiya, ni'imomin da ya baka ma baka rabu da su ba. Allahumma ma asbaha bi Min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdak la sharika lak. Falakal hamdu wa lakal shukru. Wannan hadisin Abdullahi bin Ghannam al-Bayadi shine rawaito shi, sahabi ne, bai da hadisai da yawa, saboda haka sunan shi ma ba za mu ji shi da yawa ba. Radiyallahu anhu. Abdullahi, na'am, bin Ghannam al-Bayadi. Wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ciki, in ka duba rakami na biyu a ƙasa ko, man qalaha hina yusbihu faqad adda shukra yawmihi. In mutum ya faɗi wannan addu'a da safe, to ya ba da godiyar ni'imar da Allah ya mishi na wannan yini. Wa man qalaha hina yumsi faqad adda shukra lailatihi. Duk wanda ya wannan addu'a da yamma kuma ya riga ya ba da godiya ga ni'imar da Allah ya mishi a cikin wannan daren. Wannan hadisin Abu Dawud ne ya rawaito shi, da kuma al-Imam an-Nasa'i cikin Amal Yawm wal Laila, da Ibn Sunni, da kuma Ibn Hibban a cikin Mawarid, da kuma Sheikh Abdul Aziz bin Abbas rahimahullah a cikin Tuhfatul Akhyar ya ce hadisi ne hasanun, yana da kyau. Ina muke? Allahumma afini ko? Na'am. Wannan hadisin kuma da za mu karanta daga Abdurrahman bin Abi Bakrata. Abi Bakra shine sahabi, Abdurrahman din tabi'i ne, shi ya karbo ne daga babansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. Ya Allah, afini, ka bani lafiya, fi badani, a jikina, ka bani lafiya a jikina. Allahumma afini fi sam'i, ka bani lafiya a kunnena, kar in kamu da ciwon kunne balle in je wajen likita. Allahumma afini fi basari, Allah ka bani lafiya a idona. Allah la ilaha illa anta, ya Allah babu wanda ya cancanta aiwa bauta ta gaskiya sai kai. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri, ya Allah ina neman ka tsare daga kafirci. Ka nemi Allah ya kare ka daga kafirci tun baka sani ba balle wanda ka sani. Wal faqri, da kuma talauci, fakiranci. Wa a'udhu bika min azabil qabri, ya Allah ina neman ka tsare daga azabar kabari. La ilaha illa anta, babu wanda ya cancanta aiwa bauta ta gaskiya sai kai ya Allah. Talata marratin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin wannan addu'a har sau uku. Ina muke? Wannan hadisin al-Imam Abu Dawud ne ya rawaito shi, da kuma Imam Ahmad da al-Imam An-Nasa'i rahimahumullahu jami'an fi Amal Yawm wal Layla. Al-Imam An-Nasa'i ya kawo shi a cikin wannan. Al-Imam Al-Bukhari ma ya kawo shi a cikin Adab al-Mufrad, ya ce hadisin wato isnadin sa hasanun ne, kamar yadda Sheikh Al-Albani rahimahullahu ya faɗi. Wannan hadisin da muka ce Abdurrahman bin Abi Bakrata ya karbo, ya tambayi mahaifinsa ne, ya ce ya baba, menene ka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi a cikin addu'a, ka sanar da ni. A ba haka ba, shi Abi Bakrata din ne yake yawaita wannan addu'ar kullum. Sai dan shi ya tambaye shi, ya ce ya baba, ya nake jin ka kullum kana yawaita yin wannan addu'ar? Sai shi Abi Bakrata yana cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yad'u bihinna, yana addu'a da wa'annan addu'o'i da kaji nake yi, saboda haka fa ana uhibbu an astanna bi sunnatihi, ni kuma ina so in kwaikwayi sunnarsa, shi yasa nake karantawa. Sai kuma hadisi mu na gaba shine hadisin Abi Darda'i radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Yana faɗin haka sab'a marratin, sau bakwai, wato kullum da safe da kuma yamma. Hasbi Allahu, Allah ya isar min. Kamar da Ibn Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa ko hasbi Allahu wa ni'mal wakil qalaha Ibrahim hina ulqiya fi nar. Muhammad? Oh. Qalaha Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salam ne ya faɗi hasbi Allahu wa ni'mal wakil yayin da aka jefa shi cikin wuta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hasbi Allahu wa ni'mal wakil yayin da aka ce innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda haka ana son mutum ya dinga faɗin wannan addu'a hasbi Allahu wa ni'mal wakil, da kuma hasbi Allahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Ma'ana Allah ya isar min duk wanda ya nufe ni da sharri, Allah ya isar min duk wata musiba, Allah ya isar min.
La ilaha illa huwa, ba wani wanda ya cancanta aiwa bauta ta gaskiya illa huwa, sai shi Allah. Alaihi tawakkaltu, ga Allah na dogara. Wa huwa rabbul arshil azim, kuma Ubangiji shi Allah shine rabbul arshi al azimi, shine ubangijin al arshi mai girma. Arshil azimi, arshin ne mai girma. In ka ce rabbul arshi al azimu, kana nufin Allah din ne mai girma. In ka ce al arshi al azimi, kana nufin al arshi din. Yana faɗin haka sau bakwai. Za mu ji a ƙasa yana cewa man qala hina yusbihu wa hina yumsi sab'a marratin kafahu Allahu ma ahammahu min amri dunya wal akhirah. Idan mutum yana karanta wannan sau bakwai da safe, sau bakwai da yamma, Allah zai isar masa duk abin da ya dame shi na duniya ko lahira. Matsalar duniya, musibar duniya, hayaniya, tashin hankali, sai Allah ya sa ka zama kana da natsuwa in kana karanta wa'annan addu'o'i. Shi yasa zaka ga wanda yake lazimta azkarus sabah wal masa, zaka ga ba da tashin hankali. In ya rasa ba zai tada hankalinsa ba, in ya samu ba zai hayaniya ba, zai barazana ga mutane ba. Ya sani Allah ne mai bayarwa, shine mai kwacewa. Amma babu azkar, ka zo ka rasa, sai ka ga hankali ya tashi. Me aka yi? Ai duniya ta kama da gobara. Me ya faru? Ai kaza kaza. Don kai kadai ka rasa, duniya ta kama gobara. To Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ma akna. Addu'o'i da muka karanta yanzu mun faɗa daga farko. In mutum zai iya ya ɗauki littafin ya karanta su duka, yana da kyau. In ba za ka iya ba, ka ɗauki abin da za ka iya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. In na umarce ku da aikata wani aiki, ku zo ku aikata shi gwargwadon iyawanku. Saboda haka sai ka zabi waɗanda za ka iya yi, guda uku ne, guda huɗu ne, guda biyar ne. Yana da kyau ka haddace dukkan su, ka caccanza, ka zama ka aiki da dukkan sunna kenan. Yau ka yi wasu da safiya, gobe kuma da safe ka yi wasu, jibi kuma hakan nan kana caccanzawa. In kuma za ka iya ba, ka ɗauki da wanda za ka iya yi a kullum, ya fi babu ɗin insha Allah. Na'am.
Sai addu'an da ake cewa alhamdulillah, alhamdulillah allazi ahyana min ba'di ma amatana. Shin mutum ya iya yin hakan a larabci?
Dama alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wannan shine.
Na'am.
Za ka karanta da safe in ka tashi daga bacci.
Ko da rana. Baccin rana in ka tashi.
Eh, ba bacci kai ba. Allah ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, ko fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Ka tashi daga bacci, zaka gode wa ni'mar Allah, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amata, ko kuma alhamdulillah alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adna li bi dhikri. Na'am. خلاص. Na'am. Nabi sallallahu alaihi wasallam shine sunna. In baka iya ba, kafin ka koya zaka iya kai da yarenka, amma kai ƙoƙari ka koyi lafazin hadisi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi jawami'ul kalim, kalmomi kaɗan ma'anarsu da faɗi. In kana yi a yarenka babu wannan fasahar. Wannan shine. To alhamdulillah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.